Ta hanyar affiliate marketing za ka iya making na 2000 US dollars a kowane wata, amma idan ka bi step by step guide da zan nuna maka a cikin wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyon zan yi sharing na four different websites da za su biya ka 50% commission a duk lokacin da ka yi making sales a cikin zuwa ga wannan website ɗin. Sa'annan recurring commission ne, a kowane wata kana samun kuɗi a cikin shi over and over again. Hi, barka sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyon, kamar yadda na faɗa, zan yi sharing na yadda za ka zaɓi product da za ka fara yin promoting a cikin affiliate marketing. Kamar yadda na faɗa a bidiyon mu da ya gabata, idan ba ku manta ba, wannan bidiyon shine kashi na biyu a cikin affiliate marketing. Idan baka san menene affiliate marketing ba, ƙila wannan shine karonka na farko da bidiyoyin mu. Affiliate marketing kai tsaye na nufin ka zaɓi product online na wani, ka yi sharing, wato ka yi promoting a online, ka samu commission a duk lokacin da wani customer ya sayi wannan kayan. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka five different steps da kake buƙata ta yadda za ka zaɓi good product da za ka yi promoting a online kuma kana samun good commission. Daga bisani zan yi sharing na four different websites da za su baka damar ka yi sharing na product nasu, sa'annan kana samun commission 50%, sa'annan recurring commission ne monthly, a kowanne wata customer ya subscription suna sake baka commission over and over again. Daga ƙarshe zan sharing na 40 affiliate network site waɗanda za ka iya zuwa ka fara affiliate marketing tare da su, ko kuma ka je ka yi searching a kansu, wanda ka ga ya burge ka za ka iya tafiya a kan shi kai tsaye, za ka iya zuwa ka yi amfani da shi, ko da ba waɗannan da zan yi sharing guda huɗu ba. Amma dai waɗannan zan yi sharing guda huɗu su ne the best and simple to start affiliate marketing if you are totally beginner. Idan ba ka kalli bidiyon mu na farko ba, yana da kyau ka je ka kalla, domin shine zai baka damar fahimtar bayanin da za mu yi a cikin wannan bidiyon kashi na biyu. Kafin mu shiga a cikin bidiyon, idan shine farkon zuwanka a wannan channel, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, ka danna wannan bidiyon alamar like, kai share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.
Ga hikima an fasaha, hikima an fasaha, ga hikima an fasaha na TV.
Hi, welcome back. Babbar hanyar da za ka fara affiliate marketing na farko shine zaɓen product. Zaɓen product kuma ya shafi abubuwa kamar haka. Na farko shine ka tabbatar ka zaɓi product, wani category na product wanda za ka riƙa promoting a cikin affiliate marketing naka. Misali, kamar ni da nake bidiyoyi akan harkokin online business, to ya kamata product ɗin zai promoting ya kasance abin da ya shafi online business ne, saboda a nan nake da experience. Sa'annan duk wanda ya kusanci content nawa, ƙila blog ne ko kuma YouTube channel, ya san abin da zai samu a nan, abin da ya shafi online business ne, abin da zai taimaka mishi akan online business. So kai ma haka, duka abin da kake da interest a kai shi ya kamata a ce ka samu affiliate product wanda za ka riƙa promoting ta wannan ƙarƙashin, saboda audience naka, mutanen da suke bibiyar ka kai tsaye, sun san wane kalan product ko kuma wane kalan abubuwa za su samu a cikin content naka da kake yin promoting. Na biyu, ka tabbatar ka zaɓi product wanda yake da profitable, ma'ana wanda yake da riba a cikin wannan niche naka ko kuma category da ka ɗauka wanda za ka yi promoting. Misali, ni da yake na online business, in duba in ga wanne ne zai bani 50% commission ko 80% commission, sa'annan in fara promoting ɗin shi, kuma wanda yake zai yi solving na problem na audience da suke bibiya ta akan ainihin content nawa da nake promoting a internet. Bayan ka zaɓi product da zai baka riba, abu na uku shine ka yi keyword research. Keyword research kai tsaye yana nufin ka yi searching ka ga cewa a internet product ɗin da za ka yi promoting so nawa mutane suke yin a searching ɗin shi a internet, sannan menene ainihin volume, nauyi na searching ɗin shi da ake yi a internet, ma'ana mutane suna searching ɗin shi sosai ko ba sa searching ɗin shi sosai. Wannan zai taimaka maka kai promoting na product wanda mutane suna buƙatan shi, suna yawan searching ɗin shi, sa'annan suna sayen shi, wanda zai taimaka maka wurin driving na sales. Na huɗu, ka yi selecting na product da kake da interest a kai. Kamar yadda na gaya muku cewa misali duk abin da kake da interest a kai a internet, to shi ya kamata ka yi sharing na product ɗin shi, domin shi ne za ka iya yin promoting ɗin shi kuma ka jawo hankalin kwastomomi su zo su sayi wannan product ɗin.
Misali, in kana magana akan harkar abin da shafi vaccine, to ya kamata a ce kana yin promoting na product da suka shafi vaccine. Idan kila kana magana ne akan abin da shafi kitchen, ya zan kayan da za ka yi promoting na kitchen ne da dai sauransu. Idan kana ba da shawara akan jarirai ne, zan kayan da za ka yi promoting sun shafi jarirai. So da fatan dai kun fahimci me nake nufi a wannan sashen. Na biyar, idan kana so ka samu kuɗi da affiliate marketing, ka kula sosai akan abin da mutane suka fi sayi online, sa'annan ka zaɓe shi kai promoting ɗin shi. So duka duka abubuwa biyar kenan da ya kamata ka sani kafin ka zaɓi product da za ka fara promoting a internet. A nan gaba kaɗan zai mana sharing na website guda huɗu da za su baka damar samun 50% commission a duk wani sale da kai driving zuwa ga wannan website. By the way, website ne na online business. Amma kafin haka, ina gabatar muku da makarantar Darul Quran Academy. Darul Quran Academy wuri ne da aka buɗe na koyon karatun Alƙur'ani mai girma a online, wanda zai baka damar koyon karatun Ƙur'ani a cikin ɗakinka, a cikin gidanka, ga waɗanda ba sa samun damar tafiya makaranta saboda wasu al'amura. A makarantar Darul Qur'an Academy, makaranta ce za su riƙa koyar da Alƙur'ani da ma sauran karatu na addini ta cikin WhatsApp, wanda a WhatsApp ɗin ma za a yi maka a private, wanda kuma a duk lokacin da kake da lokacin a karanta maka, a wannan lokacin za a karanta maka, ko kuma ka ba da karatu wanda sai lokacin da ka ji ka gamsu sa'annan a ƙara baka a gaba. Wato wannan dama ce sosai za ka yi amfani da ita. Saboda haka, domin neman ƙarin bayani, za ka iya tuntuɓar wannan number wayar take sama akan hanyar WhatsApp, ko kuma ka kira su domin ƙarin bayani akan yadda wannan makarantar take gudana. Na'am. Cikakken hanyoyi guda biyar kenan za ka yi amfani da su kai promoting na product a kowace ƙasa kake a duniya. Bayan haka, kai tsaye yanzu zan kawo website guda huɗu da za ka fara amfani da su kai promoting na affiliate marketing, sa'annan suna baka 50% commission a duka mutum ɗaya da kai kawo musu, wato yayi subscription a wannan website nasu. Waɗannan is very simple, babu buƙatar wani requirement. Kai tsaye da ka register za su baka affiliate link wanda za ka je ka fara promoting, kana making commission online. Website ta farko da zamu magana akan ta ita ce Get Response Affiliate Program. Get Response Affiliate Program affiliate program ne, ko in ce website ce ta email marketing wadda take taimakawa mutane masu email marketing, wanda ake ganin suna turo maka emails nan na kasuwanci. To wannan website tana taimaka musu kai creating na landing pages da dai sauransu, wanda zaka iya fara ta for free. So wannan website ɗin za su baka dama kai promoting na affiliate link, wanda a lokacin da wani register kuma ya upgrading, ya wato ya shiga premium plan, ya upgrading ko basic plan, to kai tsaye za su baka 50% commission. Kuma a duk wata in ya sake ko shekara in ya sake subscription, za su riƙa baka wannan commission ɗin. So kai tsaye za ka yi searching na Get Response Affiliate, sai kai create na account, ko kai amfani da wanda zan aje muku a description na wannan bidiyon, wanda zan tara wannan website ɗin da kuma list na wannan website guda 40 da za ka iya tafiya da su akan affiliate marketing, wanda zan aje muku su a cikin ainihin.
So in ka duba wannan ainihin dashboard ɗina ne, idan ka duba ga inda
zaka ga earning naka, abin da kake samu. In ka diba wannan affiliate link na wani, wanda kai tsaye na copy na wannan link ɗin na yi sharing a cikin inda nake promoting na content, kila a website ɗina, a YouTube channel ɗina, a dukkanin wasu resources, Facebook, duka wanda ke affiliate marketing ya danna wannan link ɗin ya register kuma yi subscription, so za su ban 50% commission na daga wannan abin da ya subscription. Wanda wannan is super easy, babu wani requirement, ba dole sai kana da website ba. Kai tsaye za ka register ta wannan affiliate Get Response Affiliate, kuma za su baka wannan link ɗin da za ka yi promoting. Bugu da ƙari, suna da banners da za ka yi amfani da su idan kana da website kai promoting na wannan affiliate link naka, wanda wuri da za ka iya building na landing pages, za ka iya building na free website, wanda landing page zan faɗa mana amfanin shi a bidiyon mu na gaba insha Allahu, da kuma yadda za ka yi promoting na affiliate link ta hanyar landing page. Sannan wannan website ne wanda mafi yawa idan mutum ya fara amfani da shi, so ba zai iya barin shi ba. So da mutum ya fara subscription a ciki, ba zai iya barin shi ba, zai ci gaba da yi saboda amfanin da yake taimakawa wajen email marketing. Website ta biyu zamu magana shine ainihin TubeBuddy. TubeBuddy website ne na da ke taimakawa wurin growing na YouTube channel, wato take taimakawa ma YouTube channel ta girma. So kai tsaye zaka danna Akan TubeBuddy affiliate program, shi ma ka yi searching a internet ko kuma ka yi amfani da wanda zan ajiye a cikin wannan application ɗin, wanda kai tsaye zai kawo ka zuwa page kamar haka, wanda zai baka damar kai creating na account da su, wanda kai tsaye kana promoting na wannan TubeBuddy ɗin. Duk wanda yake son ya growing na YouTube channel ɗin shi, ya shiga ya subscription, a duk wata za su riƙa baka ainihin 40% commission da 30% commission, wanda za ka samu kuɗi ta wannan hanyar over and over again, wanda shi ma wuri ne mai matuƙar sauƙi, ba buƙatar wasu requirement, ba sai kana da website ba. Kawai za ka yi creating na account ta amfani da Google sai ka kai tsaye zan yi login a cikin account ɗina, zai domin sign in with Google, in zaɓi Google account, in sign a ciki kai tsaye.
Saboda haka ne yanzu
So bayan na shiga account ɗina, kai tsaye zai kawo wannan page. Idan ka duba, wuri ne na promoting na YouTube channel. To da zan danna akan waɗancan ɗigaggan guda uku da ke sama, ina danna su, kai tsaye zai kawo wannan page. Idan danna akan affiliate center kamar haka, kai tsaye danna akan dashboard nawa, so zai buɗe min ainihin dashboard nawa. So bayan ya buɗe min dashboard kamar haka, idan ka duba za ka ga cewa ga ainihin dashboard nawa nan. Idan na yi promoting, ga affiliate link nawa nan da kuma sauransu. So idan na yi promoting, ga inda za ku ga ainihin kuɗi na nan, inda cumulative income, lifetime income ko kuma cumulative lifetime payment zai bayyana. So ta nan ne zan riƙa ganin payment ɗina. Za ku ga adadin mutum nawa suka yi clicking na link ɗina a ƙasa, gashi nan, nawa na samu a daidai wata kaza, nawa na samu, dukkanin za su bayyana, wanda kuma za su yi payment naka kai tsaye, za su biya ka a dukkanin wata. Amma website ta uku da mutum zai yi promoting ita ce ClickFunnels. ClickFunnels wuri da ke taimaka ma masu yin promoting na affiliate marketing wanda suka zama expert, za su biya su tallata product ɗinsu a internet. So kai tsaye za su zo su yi amfani da wannan. To dukan wanda ya sign up, ya yi promoting na ainihin link ɗin shi ta cikin wannan ClickFunnels ɗin, so kai kuma za ka samu ainihin affiliate commission. So shi ma za ka shiga kai create na free account, sai ka fara promoting na link ɗinka kamar da nuna muku a sauran. One of the best affiliate program among these four zan share da kai shine SEMrush affiliate program. So kana search na SEMrush affiliate program, kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan page. Idan ka janyo a ƙasa, sai ka danna akan wannan SEMrush affiliate program ɗin, kai tsaye zai buɗe maka page kamar haka. Wato bayan ya buɗe maka page kamar haka, idan ka janyo a ƙasa za ka ga ɗan sauran bayanai akan shi. So sai ka danna akan wannan ainihin green button ɗin da yake ƙasa, wanda yake ga idan ka danna akan how to get started, sai ka danna akan wannan link ɗin. Bayan ka danna akan wannan green button ɗin, kai tsaye zai ɗauke ka zuwa page kamar haka. Inda ka duba za a ce "Get paid every step of the way", wato kai tsaye za ka riƙa samun payment ta wannan website ɗin. Amma idan ka duba, za ka samu $200 US a duk wani subscription da aka yi ta hanyar link ɗinka. Sa'annan za ka samu $10 akan duk wanda ya yi joining na free trial. Sa'annan za a baka 0.1 0.01 US dollars a duk wani sign up. Kai tsaye idan mutum ya sign up, za a baka wannan. So sai ka danna akan join now. Kana danna akan join now, zai ɗauke ka zuwa wannan page ya yi loading, sai ka jira shi ya kammala loading. Bayan kammala loading, zai kawo ka nan, sai ka danna akan sign up. Kana dannawa akan sign up, zai kawo ka zuwa wannan pejin kamar haka, wanda zaka duba ga sunan SEMrush contract terms. Za ga terms and condition a ƙasa, zaka duba, za ka ga bayanai, sauran bayanai ne. Bayan ka duba, sai ka zo ka danna akan accept. Kana dannawa akan accept, zai kawo ka zuwa wannan. Kai tsaye za ka yi sign up ta email, za ka kuma iya fara, za ka iya yi da Google ko Facebook, dukan wanda ka zaɓa. Ni zai amfani da Google, da haka zan danna akan Google. Kai tsaye zai kawo min emails nawa, sai in zaɓi Google account da nake so in tafi da shi. Bayan ka zaɓi Google account, kai tsaye zai buɗe maka page bayan ya kammala loading kamar haka. So sai ka jira shi ya kammala buɗewa. Bayan kammala buɗewa, zai kawo maka page kamar haka, sunanka ya bayyana. Sai ka zo ka zaɓi ainihin country da kake, misali Nigeria. So sai ka yi typing na Nigeria kai tsaye a nan. Bayan ka yi typing na Nigeria, sai ka zaɓi Nigeria misali. Bayan ya fito kamar haka, sai ka danna akan Nigeria, sai ka saka ainihin phone number da kake so ka yi amfani da ita wajen register. Bayan ka saka phone number, kai tsaye sai ka zo ka yi ainihin ticking na wannan ainihin wannan terms and condition ɗin, sai ka danna akan get started. So ka danna akan get started, za su turo maka ainihin verification code zuwa phone number naka, sai ka yi amfani da wannan verification code, sai ka ci gaba da process. So bayan Sun turo maka ainihin code ɗin, kai tsaye zaka je ka yi copy na wannan code ɗin. Bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka je ka yi pasting, ka danna a nan, za su kawo maka wannan. So sai ka zaɓi ta ina za ka yi amfani da wannan social influencer. Ni na zaɓi social influencer. Kai tsaye zai kawo maka wannan, sai za a ce kai adding na website. So kada ka zaɓi add website domin ba za su karɓi YouTube channel ba ko wani wanda ba shi ba. So sai ka zaɓi social media, sai ka ce za ka yi continue da YouTube idan kana da shi ko kuma Facebook. Kai tsaye sai ka saka sunan da ga dama, za su kawo maka nan, za ka saka dukkanin bayanai a email address da dai sauransu, ka zaɓi country da kuma zone, duka dai ka ci gaba kana yin wannan process ɗin. So bayan ka kammala, kai tsaye za su kawo maka policy su. Bayan ka zaɓa, za su ce maka ka ɗan jira, za su yi reviewing. Bayan sun kammala reviewing, kai tsaye za su buɗe maka page ta inda za ka fara promoting na wannan product ɗin. Duka duka guda huɗu kenan wanda za a je muku link ɗinsu a cikin, za a je muku link na application ɗin, za ku samu waɗannan website ɗin da ya magana kansu guda huɗu. Sa'annan kuma za ku samu 40 website da za ku iya tafiya ku yi affiliate link a cikinsu. Wanda idan ba ku manta ba, ga waɗanda suke so su yi promoting na physical product, akwai abin da ake kira Amazon, wanda Amazon shi ma wurin da za su baka dama ka yi promoting na ainihin affiliate product, wanda cikinsu su kuma kana samun thousand of product kala-kala, sai dai su mafi yawa physical product. Wanda mafi yawa ga masu yin TikTok, za ku ga a TikTok kuna ganin yan bidiyoyi haka na gida ko kuma wasu kayayyaki da Chinawa za ku ga suna amfani da su. China suna wannan, za ka ga kila gadaje ko kuma wasu abubuwa. To duk irin waɗannan physical product ne, mafi yawansu suna da link akan profile nasu, wanda da ka danna wannan link ɗin zai ɗauke ka zuwa pejin da za ka sayi waɗannan kayan. Da ka sai su, su kuma za su samu commission. Wanda a bidiyon mu na gaba, insha Allah, zan nuna mana hanyoyin da zaka samu traffic, ka samu kwastomomi su sayi wannan product naka for free ba tare da ka biya ko sisi ba. Sa'annan zan kawo mana dukkanin hanyoyin da ake bi ana promoting na affiliate product. Kamar yadda kuka sani, mu mafi yawa nan Najeriya ba mu cika sayan product online ba. Wannan subscription ɗin kuma ba kowa yake yi ba, in ba wanda ya san amfanin online business ba, ba kowa yake ba. So akwai buƙatar kenan hanyoyin da zaka samu ka iza shi inda Turawa za su same shi, waɗanda za su yi amfani da wannan product ɗin, kai kuma kana samun kuɗi. To insha Allahu zan nuna mana hanyoyi step by step, wanda kuma idan ka bi waɗannan hanyoyin for free suke, kuma ana samun traffic kuma ana making sales zuwa ga waɗannan hanyoyin. Ga waɗanda suke so su yi amfani da Amazon, yadda ake rajista a Amazon shine za ka yi searching na Amazon Associate, zai buɗe maka page kamar haka. Bayan buɗe maka page, sai ka danna akan sign up, zai kawo maka wannan page. Sai ka danna akan sign up, ka saka bayanai kamar haka. Duka za ka gansu abubuwan da za ka saka, babu dogon lokacin da za a ce duka sai an yi bayanin su, amma dai in ya buɗe maka za ka saka a inda za aka ce ka saka ainihin website. So wanda ba shi da website zai je ya copy na Facebook profile link, sai saka a wannan gurin ya yi amfani da shi, sa'annan ya ci gaba da tafiya dai. Zai ga abubuwa ne masu sauƙi waɗanda ba buƙatar sai an tsaya dogon bayani. Kamar haka ka yi rijista a cikin ainihin Amazon ɗin shi karan kanshi, sannan ka rijista a cikin Amazon Associate. So wanda kai tsaye zaka bi step by step, ga su nan dai yanda kuka gani. Duka dai kun saba rijista a cikin platforms, ba sai an gaggaya muku komai ba. Insha Allah na san kowa zai iya rijista a cikin waɗannan. So wanda ma ba zai iya rijistar a cikin waɗannan ba, to zai iya min magana a cikin wannan application ɗin da zan ajiye link ɗin shi a description na wannan bidiyo. Akwai inda aka rubuta forum. To a forum za ka shiga, ka zaɓi category, kai tambayar da kake da ita, insha Allahu zan samun maka da ansa. Ko kuma ka biyo mu a WhatsApp group namu, shi ma duka insha Allahu zan tambaye, za ka yi min tambaya kuma zan baka ansa insha Allahu. Amma amfanin yin tambaya a cikin wannan application ɗin shine duk tambayar da kai aka baka ansa, to idan wani ya zo ba buƙatar sai ya sake yin irin ta, kai tsaye zai ga wannan ansa ɗin. So shine amfanin a yi tambaya a cikin wannan application ɗin. Yana da amfani sosai gaskiya ga waɗanda suke so su fara harkokin online business, saboda za ka iya haɗuwa da kowa ciki kai tambaya, ko ba ni ba, wanda ya sani zai iya baka ansar abin da za ka tambaya, ko ba abin da ya shafi online business ba ne. So bayan ka kammala rijista, kai tsaye kawo ka zuwa wannan ta inda ka duba za ka ga bayanai da kuma dashboard naka, wanda idan ka danna akan dashboard, kai tsaye zai buɗe maka dashboard na Affiliate Associate kamar haka, inda zaka ga an yi maka "Welcome to Affiliate Associate, Amazon Associate", wanda nan ne zaka zaɓi product ɗin da kake so kai promoting kuma ka ci gaba da promoting ɗin shi. Wanda idan ka duba a ƙasa kuma za ka ga nan, za ka ga ainihin dashboard naka da kuɗin da ka samu ta hanyar wannan affiliate ɗin da promoting na product da kake yi. Za ka ga mutum nawa ya danna akan link ɗinka, mutum nawa ya saya. Sa'annan da gaske akwai abin da ake kira Amazon Bounties.
Amazon Bounties, idan ka danna akan wannan ɗigagan guda uku, duka zaka gansu. Amazon Bounties, Amazon program ne wanda yake baka damar ka samu kuɗi ta hanyar sign up. Ba sai kawai mutum ya sayi ba, da zaran ya yi sign up a cikin wannan website ɗin ko kuma a cikin wannan product ɗin da kake yin promoting, so kai tsaye za su riƙa baka commission na wannan sign up da yi. So affiliate Amazon Bounties shi ma za a iya samun kuɗi da shi sosai, hanya ce ta affiliate program. So idan kana so ka product da za ka yi promoting, sai ka danna akan Idea Hub. Ka danna akan wannan Idea Hub ɗin, kai tsaye zai buɗe maka page kamar haka. A ƙasan Find Ideas By za ka ga ainihin gashi nan product. Kawai da ka danna akan get links, za ka samu link ɗin wannan product ɗin, sai ka je ka ci gaba da promoting a inda kake promoting, ƙila website, ƙila ainihin Quora, ƙila Medium, wanda a bidiyon mu na gaba zan yi bayanin inda za ka yi promoting na wannan free product ɗin, sa'annan kuma ka samu traffic. So hanyar da za ka register a cikin Amazon kenan domin fara promoting na product. A nan za ka iya zaɓen duka wani product da kake so ka yi promoting, sai ka yi copy na wannan link ɗin. Kana yin copy na wannan link ɗin, zai ka je ka iya sa shi a cikin blog naka, website ko kuma application ko kuma sauransu, da duk inda kake jin za ka iya promoting ɗin shi. Amma a bidiyon mu na gaba, insha Allah, za mu nuna hanyoyi da ake promoting na product kamar yadda na faɗa. Duka duka ana mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan ku ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne, kada ku manta ku subscribe a wannan channel, sa'annan ku danna wannan bidiyon alamar like. So ga wanda suke so su fara yin wannan abin, kai tsaye za ku iya dannawa a link da ke description na wannan bidiyon, sai ku je ku yi download na wannan application ɗin kamar haka. Za ku ga list ɗin ya fito kamar haka. Sa'annan akwai dai abubuwa da dama a cikin application ɗin wanda za ku yi amfanuwa da shi, wanda application ne na ainihin wannan channel ɗin.